Muhimmancin da ke tattare da Ranar Tsuntsaye Masu Ƙaura ta Duniya ne ya sanya ake gudanar da bikin a shekara karo biyu, wato kowace Asabar ta biyu ta watan Mayu da Oktoban kowace shekara. An sanya ranar ne domin bayyana buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe don tabbatar da kare irin waɗannan nau'in tsuntsaye a faɗin duniya. An fara gudanar da bikin ranar ne a shekarar 2006 don bunƙasa kare tsuntsaye masu ƙaura da kuma sauya tunanin mutane bisa mummunar fahimtar da ake musu a faɗin duniya. Hasashe ya nuna cewa cikin halittun tsuntsaye 11,000 a faɗin duniya, 1,800 daga cikinsu tsuntsaye ne masu ƙaura, wanda kan yi tafiyar kilomita 16,000 da yakan ɗauke su awanni 533 don kaiwa inda suka nufa. Babban jami'in shirin gidauniyar kare haƙƙin halittun da ke yankin Haɗeja-Nguru, Harry Hansen Jr., ya ce kimanin halittun tsuntsaye 249 tsuntsaye ne masu ƙaura, wanda 148 daga cikinsu na rayuwa ne tsakanin gaɓan ruwa. Masu ruwa da tsaki na da ƙwarin gwiwar cewa idan an samu haɗin kai tare da wayar da kai, matsalar kashe irin waɗannan tsuntsaye za ta zo ƙarshe.
Mutane na iya taimakawa wajen sanar da mutane cewa waɗannan fa tsuntsayen da suke to suna da amfani a duniya, ba wai haka kawai ba su da amfani ba ne. Tsuntsayen nan kamar su suke cin wani abin da ɗan itace, ƙwallonsa su kai shi wani guri, kuma daga nan wata bishiyar ta ƙara fitowa. Duk tsuntsaye ne suke.
Mun fahimci abubuwa yanayin yadda ya kasance suna da amfani da shauran abubuwa a gare mu, da kuma yadda suke taimakawa wajen sassaita kasancewar duniya. Saboda idan duniya bata kasance a saiti yadda Allah ya samar da ita ba, so dole za mu ta samun matsaloli.
Taken bikin na wannan shekarar, "Tsuntsaye na da dangantaka da duniyarmu," wanda ya ja hankalin hukumomin ciki da wajen ƙasar nan wajen samar da tsare-tsare don kawo ƙarshen kisan irin waɗannan tsuntsaye a faɗin duniya. Elizabeth Lamido, labaran NTA.